Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani da makamai a hannunsu, abin da ya kama da ƙaho, wuƙa, adda, almakashi da sauransu. Mun samu ƙorafi akan cewa akwai wasu tsiraru wanda suka rage a jihar Kano suna bi wurare suna ƙwacen wayoyin mutane. Wanda bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara muka kama su duka su 12, kuma kowanne ya fito a daidai lokacin da suke yunkurin kwacen wayan da waɗannan makamai a hannunsu, wanda za ku ji daga kaɗan daga cikinsu. Kai fito, aje wakan, aje aje zo. Me sunanka?
Sunana Mustapha Ɗahiru.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Sharaɗa.
Wannan wukar da ka ajiye ta waye?
Tawa ce.
Me kuke da ita?
Ƙwacen waya.
A ina da ina?
A titin Yaya Gusau da kuma Sharaɗa kwanar kasuwa.
To, kamar yadda kuka ji, bayan mun tsananta bincike, dukansu sun tabbatar mana da cewa suna shaye-shaye, suna shan wiwi, suna shan diyaza, suna shan wata wai ita ka sha ka ga aljan, wai fara kenan. Wanda bayan samun wannan rahotanni, kwamishina ya bada umarni aka faɗaɗa bincike, waɗanda suke siyar musu da waɗannan kayayyaki, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara, su ma ga su mun kamo su, wanda kuwa daidai lokacin da muka kamo su, mun kamo su lokacin da sun kasa wannan kaya suna siyarwa, wanda su ma za ku je daga bakin su. Malam, me sunanka? Na'am? Shekarunka nawa? To, ga ka anti daba, laifin me kai? Ina take? Da kuma waɗanne? Ya sunansu? To, haɗa gemu, kai ma daga ganin bakinka kana sha, da me kake sha? Duka kana sha. Malam, me sunanka?
Umar Sharif.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Arze.
Ga ka nan, me kai aka kawo ka? Ina take? Ta waye wannan wiwin?
Tawa ce.
Me kake da ita?
Siyarwa.
Me sunanka?
Sunana Barau Umar.
Shekarunka nawa?
28.
A ina kake da zama?
A Dawakin Tofa, Kano, Unguwar Mata.
Nan ina ne?
Nan ina Uru gidan Antidaba.
Me kai aka kawo ka nan?
Diyaza nake.
Ina take? To, ai kai daga ganin bakinka ma kana sha, da me da me kake sha?
Gaskiya ne, ina yin diyaza, ina yin taba.
Allah ya kiyaye. Kai kuma dila, me kake sayarwa?
Ni wiwi ne sai.
Me kake sha?
Wiwi.
Ita kake sha? To malam, me sunanka?
Gambo Idris.
Shekarunka nawa?
40.
To kai me kai aka kawo ka nan?
Taba ce.
Ina take? To me ake da ita?
Siyarwa.
To kai ma daga ganin baki bakinka, duk da yake cewa alamun ka ma ka dan daɗe a duniya, da me da me kake sha?
Ita kenan, ita kaɗai nake sha.
To malam, me sunanka? Shekarunka nawa?
28.
Me kai aka kawo ka nan?
Na sai wani magani ba tare da izinin dakta ba.
To in sun sha maganin me suke yi? Na'am?
Yana bugawa.
To kai da me da me kake sha? Eh? Sai dai ka siyar? To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, gaba ɗayansu daga 'yan kwacen wayan masu makaman nan da kuka gani a baya, kowa da wuka, wanda kuma muka samu bayanai daga wurinsu muka kamo masu siyar musu kayan mayan, wanda ga su gaba ɗaya. Yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani ya ba da umarni a maida waɗannan babban sashen bincike da ke Bompai domin a ƙara faɗaɗa bincike tare da kamo sauran waɗanda suke siyar musu suma da waɗannan kaya. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrinsu.